Ya shiga gabansa. Wa dakhala ila al-masjid masala, sai ya shiga masallaci misali, mutaqaddiman alayhi, alhali ya shiga gaban baban nashi. Hal yuktaba aqan ala zalika am la? Saboda masallaci ne za a je, mustahabi ne ma a shiga masallaci ka riga saura shiga, akwai lada. To sai kuma nan kuma a ga kuma nan mahaifi an ce kada shiga gaban, sai mutum ya shiga gaban mahaifinsa, ya shiga, ya riga shiga masallaci, to za a lissafa shi a matsayin mai uququl walidaini ko kuwa? To idan aka gina akan wannan babu da, to matsala ɗin tana kai komo ne a ma'aunan cutarwa da rashin cutarwa. Shin da ya shiga riga baban shiga masallaci ya cutu ko bai cutu? Idan ya cutu ya zama a'a, in bai cutu bai zama a'a. Wa alai akan wannan, fa idza kana taqaddum alwalad ala waladihi, idan ya zama to gabatuwar ɗa akan mahaifinsa, yujibu ida'ahu, yana haifar da cutarwansa, ya kun min al-uquq al-muharram, ya zama cikin uquq wanda aka, wa illa fala, in ko ba haka ba a'a. Wannan ma'auni na ɗaya kenan. Wasu daga cikin faƙihai sun ɗauki wannan, wasu faƙihan kuma mabnansu ba wannan. Ga shi dai yana faɗi. Dabda thaniya, ma'auni na biyu, ma tustafadu min fatawa Sayyid Yazdi, abinda ake ganowa daga fatawoyin Sayyid Yazdi, shine marubucin rubutu mutaqaddimi ne a cikin faƙihai. Fi mawaridin adidatin min kitabihi al-fiqh, a wurare da yawa cikin littafin sa na fiqh al-Urwatul Wuthqa, wa hiya anna al-uquq lahu muhaqqaqat. Yace uququl walidain yana da abubuwan da ke tabbatar da su guda biyu. Al-awwal ay al-ida, wannan ya tabbata. Al-thani isyanu al-ab, sabawa umarninsa, wa illam yulazim al-ida. Kaga wasu malamai sun yi tabbata. Gashi mai rahoton wasu kan ma gaba ɗaya, wanda duk marajin Allah sun yi talaka kan wani. Imam Rayi da kuma Zurro, sai ka wata wake ba mu labari. Dai na gani kuma a cikin Ruhullah, cikin menene yake da suna, a cikin documentary din sa na Larabci. Wani lokaci Prime Minister Jimmy Carter, bayan revolution kenan, akwai zafin revolution lokacin Jimmy Carter shugaban Amurka. Sai ce ba na jin kuma nan musulmin kirki. Sai al'amarin ya je wani wa kuma sai dariya, ya ce to sauran kuma Isra'ila ita ma ta wani sati biyu da barin wannan, sai shugaban Prime Minister Isra'ila Begin sai ya fito yake cewa tabbas musuluncin Khomeini ba nagartaccen musulunci ba. Sai Imam Khomeini ya dariya, shi da ya murmushi, kasan shi ba ya dariya, sai dai murmushi. Ya murmushi ya ce babu abin da ya saurar sai su yi ta'aliki akan Urwatul Wuthqa, saboda su ne suke barin wayan musulmi ba musulmi. Amurka da Isra'ila su yi ta'aliki a Urwatul Wuthqa, sai mu rinka ɗauka alwalan mu da sallan mu daga Amurka da Isra'ila ke, daga shugaban Amurka da shugaban Isra'ila. Haka ne, saboda yadda shi ma na taliki, shi kan shi ma na taliki a Urwatul Wuthqa. Na karanta talikinsa. Qadasa Allahu nafsahu. Yau to sai yake cewa siyanul amru wa illam yulazimhu al-idha, wato saba wa umarnin iyaye ko da cutarwa bai nufince shi ba. Matsala law amara ahadul walidai waladahu, da ɗaya daga cikin iyaye mahaifa, ko uwa ko uba, zai umarci ɗansa ayyana bi salatin jama'a, cewa ka tafi sallar jami'i, ba hal yajibu alaihi dhabihi na mujarradin umarnin, to ya wajabta masa ya halarci sallar jami'i ko bai halarci? Wa takunu salatu jama'a wajiba fi haqqi, ta yadda sallar jami'i za ta zama wajiba a wuyansa. Wa kuna adamu zahabihi huquqan, rashin tafiyarsa ya zama to aqal walidai aw amla, ko ba haka ba? Wa jawabu zalika, amsa haka, inna adama dhahab taratan naftaruhu mujiban da aziyatil amir, rashin tafiyar masallacin wani lokaci za mu iya suranta shi cewa yana haifar da cutar da wanda ya umma. Haka ne, wa fi hadhihi sura la raiba fi hurmati, a wannan sura ba shakka kan haramcin a rashin tafiya. Wa yakunu zahabu la tafiya masallaci ya zama dole dan ya halarci jami'a, saboda baban shi matakar zai cutu in bai je ba, ko mahaifiyarsa ce matakar za ta cutu idan bai je ba. Wannan muna taɗi akan mujarrad mene zuwa sallah ba tare da la'akari da hawajis na mazhabanci Da sharuɗa na mazhab a mazhabin imamiyya sun tafi akan cewa liman dole ya zama adali. Haka ne? To shi kuma ƙila baba ya ce ka tafi masallacin nan kai sallah, tafi masallacin nan kai sallah da shi kuma limamin fasiki. To da umarnin Allah a can, da umarnin nan, da wancan aya ko sai ta yi aiki wanda muka faɗa wa in ja haka ne. A wataratan naftaruhu ghairu mujibin lidhalika, wani lokacin za mu yi surar da cewa bai tilasta cutar da iyaye ba. Fa bi hadhihi sura yakhtalifu mabna al-muhaqqiq al-khu'i al-mabna as-sayyid al-yazdi. To akan wannan mabna din da marubucin Protos ai ya saba da mabnan sai ala mabna al-awwal la yajuz. Akan mabnan sai ko tun da bai haifar da cutarwa ba ya wajen ba wajibi ne mutum ya wace shi da shi tunda bai cutar da shi. Wani za ƙara sayin da yazdi bi khilafihi ala mabna Thani, da wannan saɓani bisa sabanin sa akan mabna ta biyu, mabna daga mabna wa man tabi'ahu, da waɗanda suka bi shi. Wani za ƙara sayin da yazdi, sai yazdi yake inda hadithi ya alujub salatul jama'a, a lokacin da yake magana akan wajibcin sallar jam'i, balla ya ba'udu wujuba bi amri ahli walidain. Yace ba nesa yake ba mu ce sallar jam'i wajiba ce da umarnin ɗaya daga cikin mahaifa. Kaga mabna ta biyu gina kai. Haka ne, cewa tun da sun yi umarni, sawa'un haka zai ya lizumta cutarwansu ko bai lizumta cutarwansu ba a immaterial. Haka ne, wasu to baki har yanzu suna da mabnoni guda ɗaya daga cikin mabnan shine wancan iza'i kawai, umarni in ya lizumta iza'i. Sannan mabna ta biyu, umarni da iza'i guda biyu, iza'i nan ko bai lizumta umarnin su ko da bai lizumta iza'i ba, mabna ta biyu. Dukkan faqihan sun tafi a ɗaya daga cikin waɗannan, ko sun tafi a wancan ko sun tafi a wani, dukkan faqihan. Yanzu ban ba ku misali na bincike-binciken da malamai suka yi. Haka ne, wa naqa alayhi muhaqqiq bi qawlihi wujuba ta'ati ma fi ma la yajuzu illa husnul ma'asharat mahallin ishkal. Wannan bahasi ne na fiqh dan a nuna wancan mushkila, akwai mushkila a cikin wancan mazhab. Wa bima zakarnahu nantahi ila anna da'iratul huquq, daga abin da muka faɗa a za mu zo magana kan cewa da'irar nan ta huququl walidain taktalifu siyatan wa bi'a, tana sabawa daidai da faɗi da kunci, bi hasbi ikhtilaf mabadil a'lab fil maqam, daidai da sabanin mabnar da aka gina kai. To sai tunda muna da sauran lokaci za mu yi haƙƙi na biyu. Haka ne, haƙƙi na gaba kai alaƙul rabi ashar a nan nashi haƙƙul walad,